Allah wanda ake kiran shi malami, shi malami ne da yake karantarwa wato a ƙarƙashin wani wanda ake kiran shi headmaster a makarantar firamare wato wadda take Shika. To ga Malam Yakubu shi ne suka yi magana da shi akan cewar ga kuma headmaster shi ne suka yi magana da shi akan cewar shi ɗin nan yana son abubuwan da Malam Usman yake faɗa. Idan zai yadda a zo a shawarce shi, in ya yadda a zo gaban babban malaminmu ubanmu Alhaji Sheikh Mahmud Abubakar Gumi ya mashi tambayoyi akan abubuwan da yake faɗa wanda shi ya yi imani shi ɗanci ne. Don haka nan sai shi Malam Yakubu ya taso ya zo ya samu Alhaji ya gaya mishi ya ce ga yanda muka yi hidima. To wannan abu ai alheri ne, shine dama abin da muke so a gane ina gaskiya take daga ƙarya. Sai mu tashi yanzu mu tafi gurin shi Malam Usman mu tambaye shi in ya yarda. Aka ko taso aka zo aka samu Malam Usman ya ce alhamdulillah ai wannan shine abin da yake so, sauran kuma a zo a nemi yadda shi wanda ake so a yi a gaban shi. Baka ce to idan mun taso mun taho gaba ɗaya zai zama cewar gaba ɗaya mutane sun ɗauki abin bayan da ake so. Mu muna so mu fahimci juna a gane me gaskiya da ƙarya. Don haka nan ni in zo in samu malam cikin tsanaki in gaya mishi wannan magana, in ya amince fa lillahi alhamdu. Alhamdulillah haka aka yi. Malam kuma ya yarda cewar ina sauraron mu. To yau gashi mun zo a gaban malam, mun kuma yi addu'a za mu fara yin abin da ya dame mu. Muna fata kada wani mutum ya saka baki a cikin wannan magana farkon da ƙarshen sai shi wanda ya tara wannan taro ya gamsu zuwa ga iyakar buƙatar shi. Daga nan in akwai wani wanda yake jin yana so ya magana da Malam Usman, wannan ya zama wata magana daban, sai ya nemi damar Malam Usman in ya yarda ya yi magana da shi. In bai yarda ba, Malam Usman yana da yancin da zai sa mishi ranar da zan ce kai ina so in magana da kai rana kaza ko lokaci kaza ko a gidana ko a gaban wani ko a gaban sarki, wannan magana ce ta daban. Amma abin da ya tara muke nan a wannan guri, don haka muna fata tsakaninmu da ku ku fahimci cewar mu muna son mu fahimci gaskiya ne. In kuma haka ne to ba mu buƙatan wani kuma ya saka baki cikin wannan magana sai in an gane inda ka fuskanta. Wannan shine takaitaccen bayani. Assalamu alaikum.
Allah shiga ta mana kaji jawabin nan. Saboda haka muna buƙata a nan matsayin tun da kai ne uba kuma kai ne ciyawan na Najeriya na Afirka ta Yamma baki ɗaya. Kuma wannan kira da kai shine ya kawo ga haka. Kuma mun gode da Allah ya tsawaita rayuwanka zuwa yau aka ga wannan abubuwa kana raye. Kuma muna fata Allah ya ƙara ma lafiya, ya baka tsawon lokaci kuma ya baka ƙarfi bisa wannan kira da kake yi. Kuma kaman addu'anka da Allah ya karɓa cewa in ana zaune lafiya shiru addini ba a gane shi, shine Allah ya kawo wannan lokaci. Don haka muna roƙo duk wani malami da ke ji da tambaya kamar da Malam Isa ya faɗi, ba mu amsa masa kada ya sa baki a cikin maganar da headmaster ke yi. Headmaster ya tambaye sa, sai dai in shi headmaster din ya ji yana neman wani mutum ya taimake shi ko da aya ko da hadisi, yana da ƴanci cewa ne kamun kaza. Don a fahimci inda gaskiya yake tun da nan gaban ka aka zo fara irin wani lokaci can da aka yi ya wuce a cikin wasu ƙasar da hayaniya yayi yawa. Don haka duk wanda yake nan muna son a saurara mana, hatta kabbara ba ma son don in yayi yawa sai kawo rudu a kowa na cikin abin da yake kansa. Saboda haka muna son a nutse. Saboda haka headmaster, bismillah bisa tambayoyinka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. وبعد، السلام عليكم. Kafin in fara gabatar da tambayoyin da nake so in yi wa ɗan gungun, ina so in gabatar da bayanin makasudin zuwan mu kamar yadda shi ya gabatar da nashi. Ya dama yana ciki, Malam Rabi'u Daura yana ciki. Domin akwai wasu mas'aloli wanda aka ce guda 158 wanda su suna so su fito da shi. Amma a halin yanzu sun fito da mas'aloli 48, shaura 110. To waɗannan mas'aloli 48 ban ji su duka ba, Da kunne na. Sai wani a kawo min labari, wani kuma in ji da kunne na. To wanda na ji da kunne na su ne na yi talhisin abubuwan da na ji wanda ba labari aka kawo min ba. Na farko, akan maganan ceto, wanda akwai shi cikin haƙƙin musulmi amma ba cikin haƙƙin mushriki. To mu kuma a matsayinmu na musulmi, la nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din. Ba za mu yi imani da shashi mu kafirta da shashi ba. Mun yi imani babu ceto ga kafiri, amma mun yi imani akwai ceto ga musulmi, ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam da mala'iku da shauran masu ceto. To wannan mas'ala ta farko kenan wacce mu ga fahimtar mu ta saba ma sunna. Mas'ala ta biyu wacce shi Usman ɗan Gungun ya ce hadisan da suka nuna shafa'a na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ayoyi wanda suka nuna shafa'a, ya ce ba su, su hadisan bai yarda da su ba, ayoyin kuma ya yi musu tawili. To wannan shine ni ga fahimta ta ya saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya kenan.
Ko da za a yi magana akan wannan kanan
A'a, a'a, da na so in faɗi ala tartibi ɗin ne, akramakallah. To shi kenan. To alhamdulillah. Sai dai na baro littattafan nawa a mota kuma an tafi da ita, amma ba zan rasa samun littattafai a wajen malam. To tambayar da zan wa ɗan Gungun, tunda malam ya ce a yi shi da ɗaiɗai da ɗaiɗai, mas'alolin kuma na rubuto guda bakwai ne. To tambaya ta farko, shin ranar tashin ƙiyama wanda ya mutu da imani, ko da ya yi aiki na saɓon Allah, amma ya mutu yana musulmi kuma yana da imani, shin sunnar Annabi ta tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto? Sunnar Annabi ta tabbatar mala'iku za su yi ceto, ko ko babu wannan?
Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mun ji jawabi ga headmaster. To, mu dai abin da muka faɗi muna kai bisa ayoyin Ƙur'ani da hadisai sahihai. Mun yi imani Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwansa duniya ya ceci duk musulmin da ya yarda da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma cewa mun ƙaryata wasu hadisai, to ba mu ne farko ba, duk mun samu malaman da suka riga mu cewa wannan hadisi mawdu'u ne, wannan hadisi kaza ne. In mutum kullum zai faɗi magana ya faɗi yadda ya ji shi daidai, shine zama lafiyarsa a rayuwa. Mu mun yarda Annabi ya zo nan duniya ya kuma ceci musulmai ya gama, kuma haka Allah ya ce. Amma a kiyama to babu wani wadda Annabi zai saurare shi in kiyama ta yi. Don haka malamin da ya fara magana tambaya na sai ya fara tambaya daga ƙasa. Allah ko Alƙur'ani ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulul amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Don haka ba mu farawa da sunna sai mun fara da Alƙur'ani. Idan mun idar da Alƙur'ani sai kuma mu koma kan sunna mu ji abin da ya ce, wanda ya daidai da Alƙur'ani cikin sunnan sannan mu ɗauka, wanda bai daidai ba sai mu ajiye masu kayan su kayan su, musu addu'an Allah ya gafarta musu. Saboda haka idan headmaster ya yarda da ayoyin Qur'ani za mu fara, idan mun gama kuma sai mu koma cikin hadisai. In ya yarda da haka to mu ci gaba.
Ya yi daidai.
Ƙwarai da ka da wannan.
Ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah. To mu mun yi imani zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ga baki ɗaya ya taho ne ya ‘yantar da musulmai su yi imani. Idan ka koma ƙarƙashin ayan nan da Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Kaga nan Allah sai nuna ya ce duk musulmai su yi riko da Alƙur'ani, kar su rarraba su zama ƙungiyoyi daban-daban kamar da aka yi yau. Kuma su tuna da ni'imar Allah wadda ya akan su, su musulman da can da ba su a musulunci gaba suke da junansu. Sai Allah ya zo ya haɗa zukatansu wuri guda, sunansu musulmi, addinin su musulunci, shugabansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suka wayi gari suka zama ƴan uwan juna. Allah ya ce zuwan Annabi Muhammadu, wa kuntum ala shafa'i hufratin, da kuna wata gefe ne hufra na ramin wuta, kaɗan ya rage ku faɗa ciki. Zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam fa anqazakum minha, sai tsamar da ku kuka koma musulmi. Saboda haka ashe zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniya ya ceci al'umman duniya ga barin kafirci da sauransu. Abin da ya rage wa musulmai yanzu su yi aiki, in kiyama ta yi su ga aikin da suka aikata. Headmaster, ina fata kana ji.
Ina jin ka. Amma Eh.
To, ko kana da bayani akan wannan? To, kai bayani. Baka ci.
Wato
Na tambaya zan yi.
A'a, tambaya ba na ba rudu kana ci.
Malam,
Bari a masa bayani. Headmaster shi ya gayyaci wannan taro zuwa nan.
To kai shiru.
Na dakata mana. Ana baka filin AM saurara mana.
A'a, ni na gayyato shi kuma. Ni ne na gayyato shi. Ka kuma a cikin bayanin ka.
Saurara mana Headmaster mana.
To.
Ka nutsu. Kai gayyata cewa a zo gaban malam nan ai. Lokacin da ka aiko mun baka kawo mun sunan kowa ba. Ka ce kana da tambayoyin da zaka ma gaban malam. Haka
A'a, ba haka bane. Shi yanda ya baka ba haka bane.
Saurara mana, ba jayayya muke da kai ba.
To.
Kuma na yarda.
Kai yanzu ba dai ka faɗi naka.
Eh.
To bari su su faɗi
To faɗi naku. Yawa, naku muke so ka yi bayani.
To alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Wato wannan aya da Malam Usman ya karanta ya ja ta nuna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya isar da manzanci kuma ya tsamo al'umma daga wuta. Amma abin da muke magana a kai, musulmai akwai waɗanda suke yin saɓon Allah, kuma wannan saɓo ɗin da suke yi ba zai hana su shiga aljanna ba, amma da izinin Allah. To, a wajen su ɗan gungun, ranar tashin ƙiyama babu wani ceto da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi, don haka ya ja wannan aya ya kora wancan kenan. To, ga fahimta ta kuma, wannan aya bata kore wancan ceto da Allah ya faɗa ba. A cikin Suratul Isra'i, aya ta 89, Allah ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa minal laili.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Sadaqallahu azim. Allah madaukakin sarki ya ce da Annabi, wa minal laili, daga dare kuma, fatahajjad bihi nafilatan, kayi fira nafilatan laka, kayi fira da shi, ma'ana kayi karatu da shi Alqur'ani, kai sallah nafila ne gare ka, ma'ana ƙari ne kai a gare ka. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmudan. Idan aka ce asa a cikin Qur'ani Allah ne ya faɗa, abu ne wanda yake tabbas, wato Allah zai tashe ka matsayi na yabo. To wannan matsayi na yabo, sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sun tambaye shi menene ma'anar maqamal mahmuda a cikin aya. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce, hiya maqamul lati ashfa'u li ummati yawmal qiyamah, shine matsayi wanda zan ceci al'ummata ranar tashin kiyama. Kaga maganan na duniya daban ya gama, wannan kuma ranar tashin kiyama ya ce haka. Wannan shine hujja ta ɗaya. Sai hujja ta biyu, a cikin Suratul Taha aya ta 109, Allah madaukakin sarki ya ce, yawma idhil la tanfa'u
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا.
Allah madaukakin sarki ya ce yawma idhil, ran wannan rana. Mun fahimci wannan rana ita ce ranar tashin kiyama, ba nan duniya ake magana ba. La tanfa'u shafa'a, ceto ba ta da wani amfani. Ceto ba ta da wani amfani illa man azina lahu rahmanu, sai wanda Allah mai rahama ya yi mishi izini, wa radiya lahu qawlan, kuma ya yarda mishi da magana.
To wannan shine nake so in buɗe tafsirin Raddul Azhan a ƙarƙashin wannan aya in karanta abin da ke ciki. Ga malam shi ya rubuta, shi ma ba da ra'ayin shi ya rubuta ba. Da ayar. Yawma izin, wannan rana, la tanfa'u shafa'a ahadan, ceto ba za ta amfani kowa ba, illa man azina lahu Rahman, sai wanda Allah mai rahama ya yi mishi izini an yashfa'a lahu, a yi ceton nan gare shi, wa radiya lahu qawlan, kuma Allah ya yarda mishi da magana ko da guda ɗaya ne, bi an yaqula la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Shi wannan da za a ceta ta yiwu cikin kalmomin shi Allah ya yarda da ɗaya, ita ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Idza kana min hadhihi al-umma, in ya kasance daga wannan al'umma ne. Wa hadhihi al-aya, to wannan aya min aqwa dalail ala thubuti shafa'a fi haqqil fusaq, ita ce mafi ƙarfin dalilai a bisa tabbatar da ceto a cikin haƙƙin wanda suka yi fasikanci. Li'anna qawlahu ta'ala radiya lahu qawlan, domin maganar Allah madaukakin sarki da ya ce radiya lahu qawlan, yakfi fi sidqihi, ya isa ya zama cikin gaskiyan shi, an yakuna Allah ta'ala qad radiya lahu qawlan wahidan min aqwalihi, hakika Allah ya dan mishi magana ɗaya daga cikin maganganun shi. Wal fasiqu, shi ko wanda yayi fasikanci, in dai ya mutu da imani, qad radiya lahu min aqwalihi shahadatu an la ilaha illallah bi shartiha. Hakika Allah ya iya yarda in ya so da wannan maganganu nashi, ya yarda da shahadatu an la ilaha illallah bi shartiha. Fa wajaba an takuna shafa'a nafi'atan lahu, sai ta zama ceton nan za ta iya zama wajaba ta yi amfani gare shi. Li'anna istisna'i minan nafa'i isbatun, domin an yi istisna'i an ce illa bayan nafa'i, to tabbatarwa ne akwai shi. Wannan shine dalili na biyu a cikin ayoyin Alkur'ani, ɗaya suratul Isra'i, ɗaya kuma a cikin wannan sura, suratul Taha.
To, alhamdulillah.
Sai na uku, ai dalilan suna da yawa.
A to sai na kawo, za ka ta jerawa ne, kana ta zuwa ni ban kama ba. Ka ta su sai in kawo maka kuma nawa dalilin da ya rusa wayannan.
To.
Ɗauko Raddul Azhanin naka.
Rusa ayoyin.
Ɗauko Raddul Azhani.
Maganar
Magana ne Kar ka mana bakin ka.
Ba aya bace wannan.
Kar ka
Malam, ina zuwa.
Aya za a ce a rusa aya.
Rabi daura, kar ka rashin.
Malam Rabi, Malam Rabi, Malam Rabi, dan girman Allah.
Wannan sharhi surutun da wannan ai sharhi magana, wannan sharhi ne.
Malam, malam, Dan girman Allah, dan girman Allah kai shiru.
Malam, zaka mana huɗu.
Malam, Malam Hudu, dan girman Allah kai shiru. Allah ga ta malam, dakata. A'a, akwai abin da ka jawo wanda, a'a, a'a, akwai abin da ka jawo, a'a.
Magana ta ce.
A'a, dakata.
Magana ta ce.
Dakata.
Ai, ka ɗauko Raddul Azhani.
kai, Ina zuwa.
Ba Raddul Azhani ka ba.
Ina zuwa, ina zuwa.
Wallahi mun tashi daga yi kararka.
Ina zuwa. A'a.
Kai
Malam, ina zuwa malam.
Jahili.
To malam, kai shiru mana.
To don Allah ka bar shiru ma.
Dan girman Allah, dan girman Allah, a'a. Ai ka dawo abin da zan tambaye ka.
Sai in na gama ka tambaye ni.
To shi kenan, to yi.
Don Allah kuma
To, don girman Allah ya shiru.
Don girman Allah.
A'a, to ku yi haƙuri.
Don girman Allah.
To don Allah ku yi haƙuri.
Don girman Allah.
Hankalin a da sama da ka ja hankalin mutanenka. Ina so ka kawo ruɗu.
Kai kana cikin wani kamfani ne kai?
Yawwa.
To, yau musulmai ne.
An gama.
Dan girman Allah.
Malam kai.
Dan girman Allah.
Malam, ka ce mana Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda.
Dan girman Allah.
Allah zai tada annabi a matsayi abin yabo. Wannan matsayi abin yabo, manzon Allah aiki yayi. Saboda haka Allah zai tada shi a matsayin abin yabo ranar kiyama. Matsayi abin yabon nan saboda ya aiki ranar kiyama da Allah zai tada shi, ba sharhin malamai, Qur'ani sai da ya ba da bayani akai. Yace yawma la yakhuzullahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu. Uni ne da Allah ba zai walakanta annabi ba da waɗanda suka yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace nuruhum yas'a baina aydihim, haske na tafiya gaba gare su wa bi aymanihim, da daman su. Ana ce musu bushrakumul yawma, saboda sakamakon aikin su da suka yi ranar tashin kiyama. Saboda haka wannan shine matsayi abin yabo zai tashi, ba game da wani mutum yayi fassarar da kace wani kaza ya fassara ba.
Alhamdulillah.
Saurare da ai kana magana ka ba sa ma baki ba. Saboda haka wannan magana ayan Qur'ani ta nuna mana shi kafin wani mai sharhi ya sharhin sa.
Alhamdulillah.
Don Qur'ani kitabun fussilat ayatuhu min ladun hakim. Qur'ani ba ta bukatan kowa ko kai magana ko kai wanda ya san larabci. Qur'ani Allah ya ce daki fassara shi daki daki take daga wurin Allah.
Saboda haka a wannan aya da ka kawo tawilin cewa ba sahabbai sun ce kaza, wannan bayani bai yi daidai ba da wannan magana na shafa'a tashi ne matsayi na abin na yabo. Na biyu, wanda ka ce Sheikh Abubakar Gumi ya ɗauko daga cikin tafsirin wasu ya ce za a tada mutane wanda za a cece su fasikai ne. Shin wani aiki ake yi ake kiran mutum fasiki? Nake son ka bani amsa.
A'a, ai bata kai wannan ba tukun.
A'a, bata kai ba. Mun san fasiki mashayin giya. Ina bari.
Yawwa.
Mashayin giya, mazinaci, maƙaryaci, mazambaci, mai damfara, mai cin riba, su ne ake ce masa fasiki ko? To idan wannan sharhi ya nuna cewa lallai in kiyama ta yi za a samu waɗanda za a cece su fasiki. To Allah kuma ya nuna wannan magana ba haka take ba, har ma tambaya Allah ya ce menene?
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Allah ya tambaya ce wanda ya zama fasiki da mumini suna iya zamowa daidai? Ba su yiwa.
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Allah ya ce wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai su suke da jannatul ma'awa, shine masaukin su sakamakon aikin su ba game da an cece su ba. Gaba.
وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
Tafi da Allah ya ce wannan kalman fasikin da aka samu a tafsirin Sheikh, Allah ya da shi, ya ce wa ammal ladina fasaqu, waɗanda suka yi fasikci, suka yi zina, suka yi shagiya, suka yi kafirci, to fa ma'awahumun nar, matattarin su shine wuta. Kuma in sun shiga wutan nan, kullama aradu, ko baushe suka yi ko da nufin su fice daga cikin wutan, Allah ya ce ba za a fidda su ba. U'idu fiya, Allah ya ce sai mu mai da su ciki. Saboda haka fasiki wuta za shi. Sannan kuma wannan magana ni ma zan baka amsa a tafsirin Sheikh Abubakar Gumi, Suratul An'am aya ta 51. Wa anzir, karanta tukun.
وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
Wa anzir, Allah ya ce ka yi gargaɗi bihi da shi wannan Alƙur'ani. Suwa za a gargaɗa? Allazina yakhafuna, waɗanda suke jin tsoro an yuhsharu, don za a ɗora taro su ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu, musulmai kenan. Waɗanda suke jin tsoron a taro su zuwa ga ubangijinsu, musulman nan, to ka gargaɗe su. Menene ya ce gaba? Laisa lahum min dunihi, ba su da wani koma bayan Allah, waliyin, wani waliyi, waliyi ba Tijjani kadai da kuka tsaya kai ba, wani waliyi ko shugaban kungiyanka ko malaminka wanda zai jibance ka a lahira. Wala shafi'in, babu wani mai ceto. Allah ya ce dalilin da na muku wannan kashedi, la'allahum, ko cewa su musulmai, yattaquna, za su tsare dokokin Allah. To ƙarƙashin wannan aya sai Abubakar Mahmud Gumi ya ce a Suratul An'am aya ta 51, ba ni ma an karanta gaban da ka karanta, juz'i na 1 zaka bani. Suratul An'am aya ta 51. A nan ga abin da Sheikh Abubakar Gumi ya faɗi. Ya ce, yashfa'u lahum wa jumlatun nafi, jumla na koriya da aka ce wala shafi'in, hal min lamirin ya hashuru, waɗanda ke lamirin na ya hashuru, wawu ɗin shine lamirin, ko muhallal khafi, domin kiyama bigire ce ta tsoro. Wal muradu bihim, waɗanda ake nufi da su da ba za a cece su ba, sai mu an Abubakar Gumi ya ce al mu'minuna al asuna, mu'minai masu sabo. Yace la'allahum yattaquna Allah, don za su ji tsoron Allah, bi iqla'ihim, su ciru amma hum fihim, gabarin abin da suke ciki, wa amala ta'ati, su yi aiki na bin Allah.
Alhamdulillah.
Ba ma da duba wani. Ba shi kan buɗe masa.
To.
Za ka
Zan ci gaba ko? Ko baka gama ba?
Ai na ƙare, bar ciyaman, tun da ciyaman ya ce a kawo gani kuma. To ba ni nan, ba ni zan gama don ka ci gaba da bayanin ka. Malam yana kawo waɗannan abubuwa ne. Yana kawo waɗannan abubuwa ne a cikin littafai domin malamai su tafi su yi nazari su ga inda gaskiyan abubuwa yake. To ci gaba, ci gaba.
To, wato wannan magana da ka kawo da abin da ke cikin tafsirin malam da shauransu duka ya ta'allaka ne ga wanda ya mutu bai yi imani ba. Ko da malam ya rubuta almuminuna al'asuna, Su ake wa gargaɗi yake nufi, ba su ake nufin ba za a ceta ba. Su ake wa gargaɗi dan kar su zama kafiran su mutu suna kafirci.
Menene almu'minuna?
Muminai.
Menene al'asuna?
Masu sabo.
Menene alif da lamun ne yake nufi?
Ma'arifa.
Na me?
A'a, ma'arifa dai.
Eh, yana nuna wani irin sabo?
Sabo dai kowanne iri wanda za a ce sabo.
To saƙon nan ya zo alqur'ani, Allah ya magana shi ko bai yi ba?
Ya zo.
Me Allah ya ce?
A'a.
Baka sani ba?
Kai ka ja
ai. Ya asallah faɗa ka ji.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Wai in ƙara ni nawa ina da ayar Qur'ani, maganar da malam ya faɗa mu'minuna a sunna, Allah ya tabbatar da wannan magana. Yace wa man ya'sillah, wanda ya saba ma Allah, wa rasulahu, ya saba wa manzon Allah, wa ya ta'adda hududahu, ya dora kekketar dokokin Allah. Manzon Allah ya zo ya ce a bar zina, a bar shan giya, a bar caca, a bar ƙarya, a bar riba, a bar shirka. Duk wannan aiki annabi ya zo ya ce a bar su ne. Don haka wanda ya ƙetare dokokin nan ya ƙi aikata wannan, Allah ya ce yudkhilhu naran, Allah zai shigar da shi wuta kuma khalidan fiha, har abadan famanan, inji Allah. Kuma yana da azaba na walakanci bayan tabbata. Allah ya kiyashe mu.
Amin. To, na ji waɗannan abubuwa da ka kawo. To, amma ko za ka iya min bayani in fahimci ma'anan inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u?
Ƙwarai kuwa.
To, gaya min.
Allah ya ce inna Allah, haƙiƙa Allah, la yaghfiru, baya rufe laifin wanda duk ya ɗora haɗa wani da shi. Wa yaghfiru, yana rufe laifi, ma duna zalika, kuma bayan wannan, liman yasha'u, ga wanda ya so. To sai suka kasa gane wane ne ma duna zalika ɗin. Sai suka ce shine zina, shan giya, caca. To idan su ne, kuma su ne ɗin ma duna zalika, aka ce shine za a gafarta, to an samu tanakuli kenan alqur'ani. Allah ko ya ce babu tanakuli alqur'ani, ya ce walau kana
ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Da Qur'ani daga wurin wani ƙato ne da an samu saɓani mai yawa, amma da yake wurin Allah ne babu saɓani kaɗan balle mai yawa.
Alhamdulillah.
Saboda haka sai ina baka ce baka an ma duna zalika ba. Saboda haka wannan ma duna zalika, zina da shan giya ba duna zalika ba ne. Don zina tana cikin kaba'ira ko bai ciki?
Yana ciki.
Shan giya, kashe rai, riba yana ciki ko? To Allah sai ya ce a suratul nisa'i me ya ce?
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Sai Allah ya kawo in ɗin shar'iyya, ya ce in tajtanibu, in kuka nisanci kaba'iral ithm, kaba'ira ma tunhauna, manyan manyan laifukan da aka ɗora hana ku, to jawabin shar'i nukaffir ankum, za mu kankare muku sayyi'atukum, kurakuran ku, wa nudkhilukum, sai mu shigar da ku madkhalan, mashiga, kariman, na mutunci. Saboda haka idan mutum ya ce zina ne wannan ma duna zalika, to yana tanakulin wannan aya kenan.
والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم.
To kaji duna zalika.
إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Sai Allah a nan ya nuna, ya fara da cewa menene? Ya ce wallazina yajtanibuna, wanda suke nisantan kaba'iral ismi, manyan laifuffuka, kaga shirka, zina, shan giya, caca, kashe rai, cin riba, duk Allah ya hana wa'annan. Suka nisance shi. Illal lamama, sai waɗanda ba za a rasa ba, wanda shi mutum yayi bai san ma yayi ba. Shine Allah ke malam kuma ya fassara shi a cikin tafsirin nashi kaje. A cikin suratul Najm yana nan ma duna zalika.
To, akwai abin da kake yi wanda bai dace.
Saurara mana.
Ina zuwa sai na faɗa.
Ai, tambaya na kai.
A'a, tunda mu biyu muke magana.
Ka bari. To.
Abin da nake nufi, kaga na ɗauko ba da amsoshi da yawa, na ba da biyu, kafin in gama sai ka cafe. Sai malam ya ja ma aya, ya ja ma aya, ni baka banni.
A'a, wannan ma duna zalika ni ne tambaya ko kai saboda
Kana ji? Ni baka banni na gama kai nawa ƙarshe ba.
Ma duna zalika ni ne tambaya ko kai?
Eh, kai ne.
Kai ni ne tambaya?
Ni ne ne tambaya.
To ina baka amsar ne ai.
To amsar da kake bani.
Ina son Amsa na gashi ga Abubakar Gumi ya fasara ma duna zalika.
ina zuwa. Ina zuwa. Amsar da kake bani, kana ba da amsa da tsawo, ka ja wannan, ka ja wannan, ka ja wannan.
Kana so
wanda ni ka hana ni in yi haka.
To yi naka.
Ni ka hana ni in yi haka.
To yi, to yi.
To. Waɗannan amsoshi da kake bayarwa, kai baka dogara da kowane irin tafsiri ba, gundarin baƙi ne.
Kwarai kuwa, shi aka turo mun ba.
Alhamdulillah. To kuma Idan mutum ya fassara da ra'ayin shi, to bambancin shi da mai rubutawa shine shi bai rubuta ba, shi ko wancan ya rubuta. Saboda haka kana fassara wani da ra'ayinka, wani kuma ba da ra'ayinka
ba. To ka gyara mishi, gyara mishi fassara.
Kafin in gyara maka sai na gama amsoshi na wanda ka hana ni ɗin nan tun farko.
To ai ka bar mutane cikin duhu kenan. Tun da ka ce fassara na ba daidai ne, fassara ayan kai yadda take daidai don aji. Kai ya mishi riƙa fassarawa.
Fasikai. A'a, ba sai ya ja ba.
A'a, afa man lazina kafaru.
A'a.
أفمن كان مؤمنا كمن كان
A'a, ya ce fassara na ba daidai ba ne malam. To fassara mu ji.
Fasikai ɗin nan, akwai fasiki kafiri, akwai fasiki musulmi. Wanda yake sallah ya tafi ya aikata saɓon Allah, to a ɓangaren wannan saɓon Allah da ya yi da ganganci, zuciyan shi ta tabbatar wannan abu da ya yi ba daidai ba ne, ba ya halitta abin ba, to wannan ya yi fasikanci amma musulmi ne. Akwai kuma fasiki wanda shi dama bai yi imanin ba, ko kuma koda ya aikata aiki zai riƙa jin daɗin ya aikata wannan aiki ya yi daidai, to wannan shine fasiki kuma kafiri. Wannan kuma shine fasiki kuma musulmi.
To kawo mun aya akan wannan.
In kawo ma aya akan wannan?
Wannan bayanin naka.
Wannan aya da na kawo maka, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha.
Fassara shi mu ji.
Ai ba sai ka ce ba, ka saurara mana. Sai kai shiru.
Eh, fassara mana mu ji.
Allah, amma za ka ƙyale ni har in haɗa da hadisai.
Na je ka mana.
Yawwa. Allah baya gafartawa wanda ya yi shirka da shi, amma yana gafarta koma bayan haka liman yasha'u, ga wanda yake so. To wannan lamam ɗin da kace mutum bai san yayi ba, kamar yadda kace malam ya fasara bai san yayi ba, na yadda lamam bai san yayi ba, amma wannan ma duna zalika ɗin ba shine lamam ɗin kawai ba. Wanda yake sallah ya aikata saɓon Allah, yayi duna zalika in dai ba shirki yayi ba. Idan ku an ɗauki fasararka wacce kace duk kaba'irai wanda ya yi su fasiki ne kuma fasiki kafiri ne, to duk gaba ɗayan mu nan wani in ba a kama shi ta wani ɓangare ba, za a kama shi ta wani ɓangare. Ƙarya fasikanci ne, akwai mai yi amma ya tabbatar ƙarya ya yi. Shan giyan ma fasikanci ne, akwai mai yi amma ya tabbatar saɓa ma Allah ya yi. To mutuƙar aka ce waɗannan da fasikanci ɗin nan na kamar shan giya da ƙarya da yi da wani, su ma shirka ne kuma mai yin su kafiri ne, to ya zama babu zunubi kenan. Ya zama kullum ɗaya ɗayan cikin wanda baya kafirta ya musulunta, ya kafirta ya musulunta, domin in ya ƙarya a wajen ku ya zama kafiri, in ya sha giya a wajen ku ya zama kafiri, domin fasikanci ne kuma shi ne kuka fassara shi da cewa kafirci ɗin, tsuran shi ba ku bambanta ba. To idan ko mutum yau ya sha giya, ya sallah, ya azumi, ya zakka, ya nadaman ya sha, wani lokaci ya sake sha har ya mutu a haka, aka ce wannan ba shi ne ma duna zalika ba, to ka gaya min wanda zai kuɓuta. Innal ladzina kafaru, menene, summa kafaru summa amanu.
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليهديهم، لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا.
To, za ka gaya min da ɗaiɗai da ɗaiɗai.
إن الذين آمنوا.
Innal ladzina amanu, waɗanda suka yi imani, musulmai kenan.
ثم كفروا.
Summa kafaru, sannan suka yi aikin kafirci.
ثم ازدادوا كفرا.
Summa amanu dai.
ثم آمنوا.
Sannan suka sake imani.
ثم كفروا.
Sannan suka sake aikin kafirci.
ثم ازدادوا كفرا.
Sannan suka ƙara yin kafirci.
لم يكن الله ليغفر
To Allah ba zai gafarta musu ba.
ولا ليهديهم.
Kuma Allah ba zai shiryar da su hanya ba. To a nan mutum ya je ya yi sallah kuma ya yi ƙarya wani lokaci, ya zama amanu summa kafaru. Ya sake zuwa ya yi sallah ko azumi, wani lokaci kuma shaidan ya fizge shi ya yi da wani. A wajen ku ya zama amanu summa kafaru. To sai a ɗora mai summa zdadu kufran kenan. Shi kenan shi Allah ba zai shiryar da shi ba kenan ku a fassarar ku. Shi ne, domin fasiki a wajen ku kafiri ne. To a nan
Saurare su na yi magana su.
A nan idan aka ce fasiki kafiri ne, wato mai zina kafiri ne, mai ƙarya kafiri ne, mai shan giya kafiri ne, duka gaba ɗaya ya zama shirki ne gaba ɗaya, ba wani zunubi kenan, kun koma khawarij kenan. Kai kanka kuma kayi irin wannan. Tsuran aƙida, akwai lokacin da ake zaunawa da kai, kai amanu, akwai sanda zaka bijire ka koma ka zama kafaru.
Za ka shiga wani layi daban.
Eh, ai amsa ne, amsa ne.
Yi bayanin abin da ke cikin aya.
Amsa ne.
Kar ka kama da bayani irin na Yusuf Sambo lokacin muƙabalar can, shi ya rikita wannan.
Eh, to.
Kai bayani wanda ke kan aya da kake magana.
To, ai dole ne a haɗa da misali.
Ai dungurin ita izalan kafirci nan ka kawo wannan.
Eh.
In ka kawo wannan dungurin sunan izala kanta kafirci ne, don ƙungiya ce.
Alhamdulillah.
Dungurunta. In za ka misali.
To, kada yi da shi ko? To, alhamdulillah. To, a nan ayar da ka jawo kace, a'a, malam, da Allah ya shigo mana, kar ka rikita mana mana.
Mu muna so ne don Allah mu fahimtar da mu gaskiya, don Allah don Annabi.
A nan
ko?
Da Allah ka saurara, Allah ka saurara.
Don girman Allah.
A nan na.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Menene duna zalika?
Duna zalika shine wanda yake ba shirka ba.
To, menene shirka?
Shirki shine son zuciya haɗa wani da Allah. Wannan duk shirki ne. Zina kuma laifi ne shi ma wanda Allah ya hana zina. Shi zina ba shirka ba ne, amma kaba'ir ne.
To, amma ko da kaba'ir ne. Amma Allah ya ce ma duna shirki. Dan shine wa yaghfiru ma duna zalika.
Eh, akan wakala ba ka fassara mana ma duna zalika ba a cikin suratin Najmi? Ka fassara mana duna zalika, ba ni shi, ba ni juzu.
A'a, lamam ya fassara, ba duna zalika ba ko?
Don Allah kai haƙuri. Idan malam na buga, don Allah kai haƙuri.
Allah ku shiru, kan wanda ya magana, don Allah, don girman Allah.
Kaga nan aka maka Allah. Allazina yajtanibuna kaba'ir al-ismi wal fawahisha min adaf al-khas ala al-am. Kaba'ir al-ismi ma yukabbir muqabalahu min az-zunub.
Alladhina yajtanibuna kaba'ir al-ismi wal fawahish. Ba wannan ba. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. La yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika.
Eh, duna zalika shine na ma bayani. Cewa ma duna zalika shine zina, shan giya, caca. Su ko innan duka su gabaki ɗayan nan sunan su kaba'ira ne. Ko ba haka ba ne? Haka ne aka makala ko ba haka? To tunda haka ne, Allah ko ya faɗi cikin suratul Nisa'i, ya ce in tajtanibu, in kun nisanci kaba'ira ma tunhauna, manyan laifukan da ake hana ku, anhum, gabarin sa, to nukaffir ankum, za mu kankare gabarin ku sai a cikin kurakuran ku, sannan mu shigar da ku madkhalan, mashiga, kariman, na mutunci. Saboda haka kaga wannan ashe duna zalika ai ba mu tashi akan aqidan ba shine ba zina ba duna zalika ba ne, caca ba duna zalika ba ne, duk duna zalika ne. Amma su waɗannan laifuffuka idan mutum bai nisance su ba, to bai shiga aljanna.
Kisan kai.
Tunda an kace yaghfiru ma duna zalika, wato wannan ya nuna kina yiwa waɗanda na yi kaba'ir a yi musu azaba, sannan bayan
A malam, wannan aya abin da take nufi, tunda an ce ma duna zalika, ai Allah yayi magana a cikin suratul Nisa'i, ya ce innamat tawbatu, karanta mu.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك أتوب عليهم وكان الله عليما حكيما.
A suratul Nisa'i sai Allah ya ce tuba yana ga waɗanda suwa lillazina ya'maluna su a waɗanda suka aikata mummunan aiki, su akwai zina da shan giya da suna ciki, kuma bi jahalatin, a cikin rashin sani. To kaga in sun yi shi cikin rashin sani suka yi zina, to shine Allah wai gafiru ma duna zalika, zai gafarta waɗannan laifuka, amma bi jahalatin, a cikin rashin sani, ba da gangan ba. Sannan Allah ya ce summa ta ko summa menene ya ce? Summa yatubu min qarib, sannan kuma suka tuba min qaribin, kusa, sai Allah ya karɓi tuban su. Kusa tun ba su mutu ba malam, shine qarib.
ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Sannan Allah ya ce ba su dawwama bisa kan wannan laifi alhali sun san laifi ne suna ci gaba da zinan ba ko shan giya din ba. Sun yi shi cikin rashin sani, in sun tuba to Allah zai gafarta musu tunda sun yi shi cikin rashin sani. Don haka muna bisa kan aqidan ma duna zalika, amma mutum ya kama yin shi gaga ya ce shi za a gafarta mishi ma duna zalika, wannan rashin hankali ne. Kuma annabi ya hana wannan magana akar makallahu, don annabi ya ce salasatun la yukallimuhu Allahu yawmal qiyamati wala yuzakkihim wala yanzuru ilaihim wa lahum azabun alim. Annabi ne wannan.
Sannan kuma sab'atu mubiqat.
Sai aka ce Shehu zani, Shehu zani yana ciki ko ba ciki? Salasatu, mutum uku, la yukallimuhu Allah, Allah bai magana da su yawmal qiyamati, ran tashin kiyama, ji annabi. Wala yuzakkihim, ba a tsarkake su, wala yanzuru ilaihim, ba a sauraron su, walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Sai aka ce Shehu zani yana ciki, sannan kuma malakul menene kazzab, da wanda kuma ya dawo yana shan giya. Wani ruwayan kuma aka ce matalauci mai girman kai.
Saboda haka waɗannan guda uku manyan laifuffuka ne, ma duna zalika. Allah, annabi ya gaya mana, kuma Allah ya gaya mana in ba a nisance su ba, in an shiga wuta har abada, haka Qur'ani yake. Kuma tuban da ake aka maka laka tambaye kace nan min qaribin koko duna zalika, a cikin suratul Furqan, a cikin Ibadur Rahman, Allah ya shirya waɗannan maganganu, ya kawo maganar tuba, ya ce wallazina
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Gaba ɗin.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
To kaga maganar tuba ɗin nan, kaga ya tabbata, gashi Allah ya kawo shi. Yace waɗanda ba su haɗa wani da Allah, ba su kashe rai, ba su zina. Wanda duk ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa uku ko ya haɗa su, to wannan mutum za a jefa shi cikin layin masu laifi, kuma za a ninka masa azaba, kuma zai dawwama cikin azaban nan a walakance. Abinda zai hana shi dawwama a ciki sai in ya tuba, kuma ba a tuba a lahira, a duniya ake tuba. Sai in ya tuba a duniya yayi aiki na ƙwarai, to miyagun aikin da ya ma zina da shan giya da caca da shirka, sai Allah ya ce kula fa badallahu sayyi'atihim, miyagun ayyukan za a canja su su zama masu kyau. Wannan shine a fahimta mu ma duna zalika, kuma ga abin da Allah yake nufi akan Allah.
To wannan fahimta da ka faɗa malam, har yanzu da shaura. Liman ya sha'un nan, ga wanda ya so ɗin nan, waɗannan abubuwa duk da aka lissafo, in ya so ya kama da azaba kamar yadda suke a ayoyin da ka karanta, azaba madawwamiya, in ya so kuma ya gafarta. To wannan in ya so ya gafarta shine kake nuna baka yarda da shi ba, ko kana jin in ya so ba zai iya gafarta ba?
Kaddare ba abin da Allah ya ce liman ya sha'u, kamar da ka faɗa mu, in Allah ya ga dama zai yi kaza. To mu Allah ya riga ya ga mana komai alqur'ani.
To me liman ya sha'un nan?
Shine ka tambaye, ai zan baka.
Eh, to faɗa mana liman ya sha'u, kar ka kawo ta aya sai ka faɗi liman ya sha'u. Haka ne. Eh, in ka kawo liman ya sha'u, in ya so sai ka kawo aya ɗin.
Liman ya sha'u, an kawo da ka.
Eh, a To wani tafsiri zaka kawo?
Surutu da ka kawai kake so.
Aya ce ko? To shine liman ya sha'u. Kana ji ko? A ya in zaka
ce maka mana. Ai zan baka amsa.
To.
Don Allah wanda ya zo, don Allah ya shiru, malamin can. In kana so in headmaster ya ƙare, sai kai ka zo ka yi tambayoyin ka.
To ya gama, to
ci gaba ta mana malam. In kana so in ka ƙare zafin kanka da sai ka zo nan ka yi tambaya, amma kar ka sake sa mana baki.
Haba malam, da Allah ka bata mana abu mana.
Gaskiya Ne ma.
Malam.
Gaskiya duk wanda ya sake
Kawai da shikenan kuwa.
Ba zai yi malam aure din ana magana sannan kowa na jihun wani baki ba.
Ƙwarai ko bai da kyau haka, gaskiya bai da kyau.
To, idan ka fassara mana, eh.
Malam ya tambaye ni, na yi bayani, kowa ya ji. To ya ɗauka na yi bayanin ma duna zalika.
To ma duna zalika
ga wanda Allah ya ga dama zai gafarta mishi. Wanda ya yi zinan nan ya sha giya, in ya tuba, Allah ya ce zai gafarta masa, amma shi ma ga wanda ya ga dama. Abinda Allah ya ce kenan. To saboda haka ganin dama da iko bai hannunka, bai hannun, yana hannun mai shi.
Yana hannun Allah. To amma
wannan kuma amma kai ka sani ba ta inji dan boko.
Eh.
Amma yaya malamai sun ka fassara?
Malamai akar makallahu. Annabi ai ya riga ya mana fassara shi. Fassarar malamai in bai daidai da na annabi ba sai mu aje. Annabi ya fassara mana wannan aya ce salasatun la yukallimuhu Allahu yawmal qiyamah. Saboda haka mu abin da annabi ya fassara shi daidai da wannan aya na Alqur'ani shi za mu ɗauka. Wannan shi ka koya mana shine mu samu tsira mu tsira.
Ka san akwai bambanci.
Me ake yi a
To wancan magana akan maka lalumi a shafa ai ba hadisi ba ne ba.
Wannan nassin Qur'ani liman yasha.
Eh, liman yasha shi Allah, in Allah na so ya karɓi tuba.
Bayan an mutu ne ba.
Eh, a'a, ai an mutu a lahira ba tuba. Akwai aya Allah ya ce walaysat tawbatu.
Malam, a'a, malam, Dakata.
A'a, bari ka gama.
Dakata.
Yana magana.
A'a, ai ce
Malam yake magana. Malam yake malam a cikin
Ba haka ba ne. Ku saurara.
Yana magana ne da malam, ba wai yana magana.
Allah gafarta malam.
Wannan maudu'in da ake ba.
Allah gafarta malam.
To sauran su.
Idan zaka ba malam amsa bayan da ba akan abin da muka zauna akan shi ba.
To wannan akan mutum ai shi malam ke tambaya.
Kana ji ko?
Ina saurara mana.
Liman yasha'un nan. Na?
Dakata, me kake son?
Abin da nake so in ce, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abin da nake so in ce, hanya mafi sauƙi a dakatar da wannan muƙabala.
Yi magana.
Ina magana ne dan Allah ku.
Dalili ku shine su masu irin wannan aƙida cewa duk wanda ya sako kafiri ne bai dawoma a wuta, in za a wuni a nan kuma a sake wuni kuma a kwana ana wannan karatu, ba za su yadda ba.
Kwarai da gaske.
Mu kuma masu cewa wanda ya yi sako bai halatta abin da ya yi na saƙon ba, ba kafiri ba ne, mai sako ne. Mu kuma in za a kwana ana yi ba za mu yarda da aƙidarsu ba. To tunda haka ne za mu ɓata wa juna lokaci, kowa ya tashi akan aƙidarsa, babu tilastawa. Mu ba za mu yarda da aƙidarsu ba.
Yanzu da an ce inna Allah la yaghfiru.
To shi malam bai bari ba. Ba za a tashi ba.
Shin in mutum in mutum ya kafirci nan duniya ba a gafarta masa?
Sai ba ka yi
Don Allah, don girman Allah, malam na magana.
Akan maka wannan da Allah
Don girman Allah, malam na tambaya.
Malam ya ce, malam kamar mai ta su su ji.
Wato inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To idan mun ka ɗauka wato lahira ɗai, wato duniya ɗaya ake tuba, to wannan ke wanda ya yi shirki, wato kamin ya mutu ya tuba ba a karɓa?
In ya tuba kafin ya mutu za a karɓa. Haka Allah ya ce.
To za a karɓa.
Eh.
To abin nan ni a bambanci kenan da inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika.
Eh, babu bambanci tsakani tunda ya tuba a nan duniya, shine na baka amsa da su. Kuma ayan Qur'ani a suratul Nisa'i ta nuna lokacin mutuwa, tace walaysat at-tawbatu lil ladzina
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Kaga wannan aya ta maka Allah ya nuna cewa walaysat at-tawbatu, babu tuba lil ladzina ya'maluna sayyi'ati, wanda suka yi aikin miyagun ayyuka, hatta idza hadara ahaduhumul maut, har mutuwa ta halarto ma ɗaya, qala inni tubtu, ya ce yanzu ya tuba. In dai har mutuwa ta zo masa sannan ya ce ya tuba, inji Allah.
Amma wato waɗannan wato ana nufin shirki.
Malam, an ce as-sayyi'at Ba ya haɗa dukkan laifuka ba.
Akarmakallahu. Malam, ina so zan magana da malam. Akarmakallahu. Abinda nake roƙon malam, dalilin haɗuwar mu a nan, ka ƙyale da ni da Malam Usman in tambaye shi ya tambaye ni. In mun gama, kai ne ubanmu, ka yanke hukunci, kar ka ba mu a kudindine suwaye akan sunna, suwaye kuma wanda ba su dace da sunna akan wannan al'amari ba. Shine abin da muke roƙonka.
A'a, to kuma sai da mata in har kace kada malam ya ce wani abu a nan, to gaskiya ba an zo gyara ba ne.
A gyaran ne.
Ko muna gaban uban ko wani gaban shugaban
Fagen ilimi ne.
Shi a ce malam ba zai sa baki.
Aikin A'a, zai sa baki, amma sa bakin shi yanke hukunci ne. Sa bakin shi yanke hukunci ne.
Yanke hukunci, malam Abubakar kuma ya yanke hukunci ai.
A'a.
Saurara maka ji. Ba ka faɗi naka ba.
Tsaya in ji abin da malam zai ce. Malam, ka yarda da haka?
A'a, ni wato yanzu wannan fassara da mu kare inna la la yaghfiru an yushraka
Shikenan. Amma malam yanke mana hukunci ai ya ce mu je mu nemi ilimi mu yi karatu. Saboda haka ilimin ne muka je muka samu, muke zuwa gaban sa muke bugawa. Wanda ke cewa kar a yi a tashi, wannan shirme ne, matsoraci ne, bai da ilimi ne. Jahili ne.
Kaga kace ce inna la la yaghfiru an yushraka bihi. In ya zan ya mutu da shi.
In ya mutu da shi.
Shi ba a gafartawa.
Ka miƙa malam ya karanta mishi wannan.
Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ashe kenan sauran zunubai waɗanda yake ba kai shirki ba, yana yiwa ya gafarta, yana yiwa shi azaba.
Nuna mishi malam ya
To kaga malam, kalmar nan yana yiwa gafarta ya da azaba, wannan kudura ta mu ce ko tashi?
Eh, tashi ce.
To tun da tashi ce, to akwai inda yayi wannan bayani?
To ba sai faɗa mu.
A'a, ai kan ba da karmaka Allah dai. Akwai inda yayi wannan bayani? Wannan bayani da kamar akwai inda Allah ya wannan bayani? Ce
Akwai, an ce abin nan la tanfa'u shafa'atu illa man adina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu.
Yawwa, to akar maka Allah ka taɓa mun inda nake so. Shin shafa'a ɗin nan A kiyama za a yi ta ko? Haka ne ko? Za a yi shafa'an nan ga mutanen da suke da laifi, haka aka ce ko? To kiyama in ta yi, Allah ya ce zai kasa mutane kashi uku. Akwai musulmai, akwai ko musulmai waɗanda laifinsu ya yi ƙasa-ƙasa, akwai kafirai wanda Allah ba zai magana da su ba. Haka ne? To ayan Qur'ani a suratul Mu'min ta ce fa amma man saqulat mawazinu, wanda ma'auninsa yayi nauyi.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
To kaga wannan musulmai kenan. Allah ya ce wanda ma'aunin su ya ci nasara su ne masu rabo in kiyama ta yi. Kashi ɗaya sun tashi zuwa aljanna sun tafi. To ga kashi.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
To kashi na biyu musulman da ma'aunin su bai cika ba, sai Allah ya ce wa amman ladina khasiru anfusahum ko fa amma wa amma man khafat khasiru, wanda ma'aunin su ya sassauce kasa, ya ce to su ne
فأولئك الذين خسروا
Wato masu shirki.
su ne su a ba mu zo su masu yake za mu zo kansu, wannan su ne masu sako, masu shan giya da sauransu. Sai Allah ya ce fa ulaika alladhina hasiru anfusahum, sai ce fi jahannama khalidun, za su dawo cikin jahannama har abada. Kaga wannan gefe na ɗaya musulmai na ƙwarai wanda sikelin su ya ci nasara sun tafi, wanda kuma ma'aunin su ya ƙasa ƙasa su an tura su wuta har abada. A can ƙarshe ma wata ɗan sura nan na kusa ya ce faman saqulat mawazinahu fa huwa fi madina fi ishatin radiya wa amma man hafat mawazinahu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Kaga wannan har yanzu kan wa'annan ne. Amma su kafirai Allah ya ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazana.
Su wannan gaba ɗaya ko abin nan.
Ko awon su ba a yi. To shikenan, to masu sassaucin wanda ma'aunin su ya kasa an tura su wuta, to su wa za ce tan?
في جهنم خالدون.
Akar maka Allah, ina so ka bani ansa ba.
Malam, ci gaba. Ci gaba.
To.
A shi ya san
Ya ce ba ya
Ai malam ya ba da ci gaba. Malam ya ba da
ba da amsa, su wa za ce tan? Yanzu uku, yanzu ka ji kasanci uku da na gaya maka. Musulmai na ɗaya muflihuna sun tafi aljanna.
ai duba lokacin sallah zai matso.
Ina zuwa. A'a, na ji mai ta maka.
Mun ji mun ji ai.
An sallah ba sai sallah ba dawo ba. Yanki na biyu musulmai da suka shagiya suka yi sauransu, ma'aunin su ya sassauci bai cika ba, sun shiga jahannama khaliduna. Kafirai fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazana. To su wa za a ce ta?
To Allah zai ceci man ya sha'u ɗin nan.
ذلك بأنه كفر.
Wannan nasi ne, ba hadisi ba ne, ba sharhi ba ne. Allah zai sa a ceci man ya sha'u ɗin nan. Wannan shine amsa. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Wanda Allah bai so ba ya dawama har abada.
Ai mun gama manya shawo.
Wanda Allah ya so, Allah zai sa a ceci man yasha'u.
To Allah
To ni kuma zan maka tambaya a nan.
Wannan ya saurari wannan.
eh to
Atani atin min rabbi.
fa akhbarani annahu man mata min ummati la yushriku billah.
أخبرني أقول من مات من أمتي لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. قال فقلت وإن زنا وإن شيئا سرق. قال وإن زنا وإن
To wannan hadisi akan kalan fasara ko?
Eh bas.
Mai ruwaya ya rawaito ya ce mai zuwa ya zo wa annabi shine Jibrilu. Ya ba annabi labari cewa wanda ya mutu daga cikin al'umman annabi ya haɗa wani da Allah ba zai shiga aljanna. Sai mai tambaya ya ce, sai na ce ko da mutumin nan daga al'umman annabi ya yi zina ya yi sata? Sai annabi ya ce ko da ya yi zina ko ya yi sata. Wannan shine wannan hadisi. Sai hadisi na annabi wani kuma ya zo rusa wannan. Ya ce salasatun la yukallimuhu Allahu yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa la yanzuru ilaihim wa lahum azabun alim. Yace Shehu zani wa mudmin al-khamri wa malikul kazzab. Aka maka Allah zai mana bayani wannan hadisi.
Kaga waɗannan kenan sun yi da ƙaryatawa, wato suna ganin yin zunubin halal ne tunda ya tsufa, duk da haka bai bari ba, kenan ya halatta halattawar.
Su wanne? Ai malam wannan Shehu ne inda na fahimce shi ba Shehu ne irin na kai babanmu na tsufa ba.
Shi ma ya taɓa fassara ya ce duk wanda ya balaga Allah ya ɗora mishi doka yana cikin Shehu.
Ya fasara wanda ya balaga kace mana ya kasa masa doka yana ciki fasaran da kamar alaga ta malam.
In dai bai tuba ba.
A'a,
Ya fasara mana shi.
Shehu zani wanda ya tsufa amma duk da haka bai bar zina ba.
Bai tuba ba kenan.
Bai tuba ba.
To kaga ya halatta kenan.
To in
Wannan shine kenan yana cikin shirki.
eh shi in bai tuba ba ko?
In bai tuba ba.
To amma in ya tuba duk da tsufan shi za a yafe masa.
Eh.
To ka gani, to ashe maganar mu ɗaya ce alga ta masa.
To ashe to wannan ya zan in ya tuba za a yafe masa. Ashe mushriki fa.
Shi ma in ya tuba in bai mutu ba za a yafe masa.
To ashe kenan kaga akwai bambanci ga ayat da ta ce abin nan.
Wace irin bambanci?
Inna Allah la yaghfiru an yushraka.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Ashe kaga ba maganar duniya ba ce, maganar lahira ce.
Malam in dai a lahira ce fa na kawo maka aya da ya ce a lahira ba a yafe masa. Da Allah ka wannan shafi da Allah ka shiru da Allah. Idan fa a lahira ce akar maka Allah, ayan Qur'ani ta nuna suratul Nisa'i cewa hatta iza hadara ahadahumul maut, in mutuwa ta zo mutum tukun ya ce qala inni tubtu, Allah ce bai karɓa.
Eh, wato ashe kenan wani ga shirki.
In akar maka Allah as-sayyi'ati aka ce as-sayyi'atin nan ne fa na yadda jam'i ne.
Sayyi'at wanda yake akwai shirki ciki.
To alhamdulillah, akramakallah. To tunda gwada shirki, kaga akramakallah wannan abu ya shiga. Akramakallah, akwai wani hadari a ciki, bari in faɗa ma hadarin. Ma duna zalikan nan da muka fassara cewa shine koma bayan zina, koma bayan shirka zina, kisan kai. Shi yasa aka samu fasikai daga cikin 'yan izala, wasu suka lizumta wajen gidan silma, suka shiga wajen shan giya, wajen zina, wajen zaluntar kayan mutane da sauransu, da 'yan shi'a da khawarij da mu'tazilawa da jahamiyawa.
A'a, Mu'tazilawa.
A haba malam, ko ku hana wani kuma ku yi? Ko ku hana wani kuma ku yi, kai shiru mana.
Su sun taho sun ce wato babu shirki daban, babu abin da fiski daban.
Suwa?
Khawarij.
A'a.
Ba da haka suke cewa Ali ibn Abi Talib ya zaka kafiri ba.
Eh dai a wannan labari da aka ce akwai hawarij akramakallah da mu'tazilawa da jahamiyawa, wai shin waɗannan labari sun bayyana zamanin annabi?
A'a, zamanin abin nan, zamanin da sahabbai suka fara.
Suka fara bayyana. Saboda haka annabi gabaki da bai san su ba.
Amma ya yi ishara zuwa gare su, har ya ce suna karatun Qur'ani la yajawizu
A'a, wannan ai magana hadisin an ce da'ifi na cikin Ibn Majah, domin ba ishara annabi ai bai san gaibu ba.
Haba malam.
Abin da ya zo wajen annabi akramakallah, in Qur'ani ya faɗa wa don Allah ma sai kuma na shigo don Allah. Don Allah.
Akramakallah.
A tunda malamin ke tambaya da Allah kai haƙuri. Saboda haka waɗannan aikin da ba zo zamanin annabi ba, mu a aqida mu duk wanda ya kira kansa khawarij ko mu'tazili ko jahamiyawa ko shi'a ko wata irin ƙungiya ko mazhaba kamar da Shehu Dan Fodiyo ya faɗi, to wannan ya kauce tsarin musulunci. Don ba shi'a.
A aqidan ku. A aqidan ku. Ka ce eh, a aqidan
Dakata malam.
Dakata.
Aya kaga Allah ya ce innal ladzina farraqu dinahum, innal ladzina farraqu dinahum, waɗanda suka raba addinin su, wa kanu shi'an, suka zamo shi'a shi'a. Kaga duk dan ƙungiya shi'a ne. To me shi'a malam?
To yanzu ya za ka fassara waɗanda annabi ya ce kada a yi sallah sai wuri kaza? Wannan ya fahimci a yi sallah kamin a isa, wannan ya fahimci sai an isa can. Annabi ya kafirta.
Wanda ya ce ayi sallah, annabi ya ce kar ayi sallah sai loko sai wuri kaza. Wannan ya sallah wuri kaza, wannan ya sallah wuri kaza.
A ce an kai kada a yi sallah sai Bani Quraiza.
Na ji ne.
Wasu ka gani ya kamata su yi sallah, ba cewa an kai kada a yi ba.
Kar ayi ba, eh na fahimta.
Wato kada a zauna gida.
Eh.
Sun ka tsaya sun kai sallah, sun ka ce a tun da ya ce ba za a yi sallah sai can ba, sai can za mu.
Eh.
To an ka tafi can, annabi bai zargi kowa cikin.
Eh.
Domin fahimta ne.
Eh, fahimta ne, su fahimta ne ko ba ƙungiya ba ne su. Don duk sunan su musulmai ne, ba su da wani ƙungiya guda.
Akwai ansar.
Wannan akwai muhajirun. Ambace su. Wannan ansar da muhajira Allah ya ambace su. Ka gane algata malam?
Amma akwai ƙungiya kenan.
Ba ƙungiya ai.
Ansar.
Ka ji mana malam.
Yanzu idan
Allah ya ce innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Kaga duk dan ƙungiya dan shi'a ne. Ko me shi'a?
Abin da nake tambayar ka.
A'a, me shi'a?
Zamanin Annabi Muhammad.
Ba kake ce shi'a, ka bani amsan shi'a, me shi'a?
Kungiya.
To kaga kafira ce.
To zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana ji? Idan ga ansar can, ga muhajiru na can, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya musulmi ku taso, za su taso gaba ɗaya ko A'a, ka gaya min za su taso, ka ban na amsar tukun.
Wa ya kira su ansar? Amsar ka shine za su taso su musulmai ne, ba annabi ya taɓa taruwan sai ce ya muhajirun ku zo ko ansar ku zo ba.
Alhamdulillah. To.
Sunan su musulmai ne, muhajir aiki ne, sun kaura daga Makka zuwa Madina.
Sun zama ƙungiya kenan.
Saurara mana.
Sun zama ƙungiya.
Allah ne ya ambace su. In ka ce Allah ne ya ambace su sun zama ƙungiya, to ka sa Qur'ani Allah zuwa karɓa kallah akwai hadari a nan. Ya samu Qur'ani, ya samu tanakuli. Don Allah ya ce millata abikum Ibrahim huwa sammakum muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu alaykum shahida.
Duba malam.
Ka gane?
Duba.
Allah ya ce addinin babanku musulunci, abin addinin babanku Ibrahim shi ya ambace ku musulmai. Saboda haka Allah ya kira su da siffan wani aiki da suka yi. Wa'annan sun yi kaura daga Makka zuwa Madina, wa'annan kuma na Madina sun taimaka. Saboda haka Allah ya kira su, ba kai ka kira su.
Ba tanakuri. Abin da yasa nace ba tanakuri.
Tanakuri ko katuwa.
A muhajirun musulmai ne, ansar musulmai ne.